Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. A Ramadan shine watan tara a cikin jerin watanni na addinin Musulunci. A lissafi shine wata na tara. To wannan wata shine kaɗai watan da sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, aya ta 184, inda Allah yake cewa: Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shi watan Ramadan shine aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikinsa domin ya zama shiriya ga mutane da kuma bayani akan wannan shiriya. So wannan wata na Ramadan, a wata aya, wato ayar da take kafin wannan aya ta 183, Allah ya ce: Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ya ku masu imani, kutiba alaikumul siyam, an rubuta, an wajabta azumi a kanku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumi akan waɗanda suka gabace ku, al'umma ta baya kenan kafin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya faɗi ya rubuta wannan azumin a wajen wata al'umma. To yanzu muna al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan aya ta zo cikin Alƙur'ani. Sabida haka a irin bincike da musulmi suka yi, malamai suka gano kafin a je ko ina ma, duk da cewar al'ummar baya littafansu an jirkita su ko sun jirkita su, amma har yau za mu ga akwai wata aya a cikin littafin Bible da take bayani akan wannan wata na tara, shine dai watan Ramadan ɗin nan, shine ake yin azumi a Urushalima. Urushalima shine Jerusalem. Ana yin azumi a wannan wata na tara. Ya zo a cikin littafin Irmiya, Sura ta 36, aya ta 9, cewar a shekara ta 5, a wata na tara, mutanen Jerusalem ko kuma Urushalima suna yin azumi a wannan wata. Kaga aka ce kenan wannan wata shine watan Ramadan. Muna da aya a cikin Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 36, inda Allah yake cewa: Inna iddati shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, inda Allah yake nuna mana wato lissafin watanni a wajen Allah guda 12 ne. Lissafin watanni guda 12 ne a gurin Allah a rubuce. Allah ma ya ce: Yawma khalaqas samawati wal ard, a ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, a wannan lokaci ne lokaci ya fara ƙirgawa. Shi kansa lokaci wannan da muke da shi, awa 1, minti 1, duk lokacin ya fara. To a lokacin watanni suka fara lissafi kenan. A wancan shekarun ma watan Ramadan shine watan azumi. Haka kuma wannan ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, kuma ko a cikin Bible ɗin za mu gani a cikin littafin Korintiyawa na ɗaya, sura ta 13, aya ta 9 zuwa ta 10, aka ce iliminmu kaɗan ne kuma annabcinmu kaɗan ne, amma lokacin da cikakken ya zo, wannan kaɗan ɗin sai a rabu da shi, sai a zo ga kaɗan ɗin nan, sai a zo ga wannan cikakken, a rabu da kaɗan ɗin, a zo ga cikakke. To cikakken nan fa shine Alƙur'ani mai girma. Cikakken nan shine addinin Musulunci, shine addinin dukkanin annabawa. Sabida haka da musulmi da wanda ba musulmi ba, ku zo mu yi aiki na gari. Wanda ba musulmi ba ya zo cikin Musulunci, shine addinin da Annabi Isa ya yi, shine addinin da Annabi Musa ya yi, shine addinin duk annabawan Allah, domin shine miƙa wuya kuma shine addinin da Allah ya zaɓa. Sabida haka mu ƙara tintintini, mu ƙara aiki na gari, mu zage dantse domin mu samu ceto. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.